Na ga wanda ta tashi daga Enugu ta tafi Zamfara, ta je NYSC a Zamfara, ta sa short nikanta, ta sa waye, ta je da Zamfara, sai ta ga yadda ake wa yara mata Hausa musulmai. Ta ga ba a wulaƙanta sosai da ake wa yaransu a can kudu. Ta ga ba a wulaƙanta su. Ta ga ta ɗaure kanta, ta sa ɗan himar ɗinsu da suke sa na NYSC, ta sa. Aka zo ita ko wancan ta yi kitson wig dogaye har duwawunta ta yi. Ina son iyayen Hajiya ki gane abin da muke cewa, kike cewa wai baki ne, so nake ki gane. Ta sa, suna zuwa ɗaki, sai ta kalle ta, Bafulatana na cire ɗan kwalinta a kai, sai ta ga gashi ya zuba ya rufe yarinya. Inyamara ta kalle ta, ta taɓa gashi, ta ce, "This one na real?" Ta tambaye ta, na gaske ne? Don ta tabbatar sai ta taɓa kai, ta ce, "Eh, na gaske ne." Sai ta ce, "Kuma kike rufewa?" Sai ta bayyana mata addinin ta ne ya ce a rufe. Ta ce mu haramu ne, mace is the treasure, mace is precious, mace ba ta barin jikinta bazar bazar. Ta ce shi yasa muke rufewa. Ta ce sai na ga kamar da gaske ne. Ita Inyamaran kenan, ta kalle ta, tace kamar da gaske ne kan mu kan mun zama abin ta. Sai ta fara gaya mata, ai mu ma iyayenmu da suna rufe jiki da zani kai. Ta fara ce mata ai modamerin su, ai ta mata yawo tsirara. Sai abin ya buga mata ƙwaƙwalwa. Tun daga ranar ita ma sai ta ce ta fara bata ƙaramin hijabin tana sawa. Daga nan ta ce a bata zani. Ta koya ko bata koya ba? Dan me baki za su zo sai mu bi baki, ba su bi mu ba? Don me? Wannan shine. Kina da ƙawa tana yawon ballagaza, sai ki bi ta. So ki ai ki sani, ki sani ƙawarki na duniya ita ce ƙawarki ta lahira, walau mai kyau walau mummuna. A zo ranar gobe kiyama, za a zo fa ana walle walle, ana ya wailata laitani lam attakhiz fulanan khalila laqad adallani an zikri ba'da iz jani. Za a zo fa ayi walle walle, za a yi fa ya kai tona da ban riƙe wacce ta zama min ƙawa ba, hakika ta ɓatar da ni bayan ambaton Allah ya zo mun. Baki da hankali ne? Me yasa muka bambanta da dabbobi? Yau ƴaƴanmu za mu kai su makaranta, su je su yi makaranta da tarbiyya da komi, haka za a zubar da su. Yarinya ta kawo agogo, ta kawo handset, ta kawo kaya, sai ki riga murna, baki tambaye ta ba. Ba bincike, ba bincike. Baki san wani irin iskanci take yi a bata wannan ba, baki sani ba. Ke dai kawai yarinyar ki tana da babban waya. La irin wayan Saratu, wallahi wayan nan yana da kyau. Ba tambayan da ta samu waya, ba abin da ya dame ki. To wayannan su ne suke tafiya su dawo mana kai. Sannan ya zama dole, ya zama domin yi maganar halal ko? Sannan ya zama dole a koya wa 'ya'ya sana'a, ya zama dolen dole. Yau mun je ko mun zama da western education ya zama ado, western education ya zama ado. Yaranmu kowa yanzu Larabci ma yanzu ya zama mana 'yan ƙauyanci. Turanci baki iya komai ba. Za a zo biki sai ka je, "My friend is an indigene of Bauchi." Turancin baki iya ba, yi Hausan ki mana. Waye ce dole sai kin turanci? An je makaranta, da lokacin da ake makaranta ƴaƴa suna maka, wallahi idan malami ya nemi yarinya makaranta koransa ake yi. Malami yana karanta, in yana son ta ma sai dai ya daure sai ta gama makaranta tukunna ya je gidansa ya nemi izini ya neme ta. Amma yanzu ƴaƴanmu kina kallo uwa a gida za ta ci jan baki, ta sa eyelashes, tana tafiya, ana tambaya class bata iya komai ba, sai uba rubuta rubuta letter wa malamai, Malam Habin na son shi, Malam Musa na son shi, Malam wai, kowa tana son shi, kowa tana son shi. A tana son wannan yau, gobe tana son wannan, jibi tana son wannan. Tafiya kamar wata what you call chameleon, tana haka haka hanya, tana haka haka. Da ki je makaranta da ki je ki gani dan kunne wannan idan kika sa manne ne, dan kunne manne kike sawa, ki sa dangling in kin isa. Kitso baki isa ki kitson gaba ba. Duk abin da zai kara miki kyau, wannan namiji ya je yana son ki, ba a yin sa. Wa isa yi? Yanzu ba bokon ba ne, mu ba mu yi bokon ba ne, ba yi bokon ba. Yanzu an dawo tarbiyya. Ke ki ga yarinya mahaddaciyan Qur'ani, an mata tarbiyya, iyayenta sun gagare, ana kai ta makarantar gaba da sakandare sai ta zama wani abu daban. Ga su nan, ki je ki gansu yadda ake daban su. Yarinya a hostel wai ita ne take tsugunno a maganin mata, za ta yi tsugunno, za ta bi maza. Yarinya ki kamo wannan, iyayen na gida, ƴaƴansu na makaranta, ana shirme. Tarbiyya ne wannan? Wannan shine tarbiyyar da muke ciki yau. Sannan ya kamata mu mai da hankali akan suturan mu. Suturan nan da muke sawa, wallahi shine mutuncinki, shine kimarki, shine darajarki. Suturan da muke sawa shine mutuncin mu, shine kimar mu, shine darajar mu. Ƴaƴan mu ƴan ƙanana, 'Ya'yanmu 'yan ƙanana a koya musu sa hijabi, a koya musu sa ɗan kwali, a koya musu sa takalmi. Cikin abin da ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ja mana kunni akan turare, idan kuka lura yanzu kun ga generation ɗin iskokai ya yawa. Ana biki kiga yarinya ta faɗi, mata ta faɗi, a makaranta ki ji an faɗi. Kun samu da yasa? Aljanu suna bin duk masu sa turare, haka suke bin su. Yadda namiji zai dinga jin ƙanshin yana biki, haka aljanu suke jin ƙanshi su bi ka. Tabbas ki rubuta ki ajiye. Yadda namiji zai ji ƙanshi yana juya yana biki, haka aljanu suke jin su ma ƙanshi suke bibiyan ki. Ƴaƴanmu su zo yau haka muke fama. Yarinya ba za ta iya wanke-wanke a gida ba, ba za ta iya shara ba, ba abin da za ta iya. A ɗauke ta a kai ta tuwo. Wannan yaran mu yanzu sun rabu, sun daina tuka tuwon masara, ba su iya ba. Balle wata, na rantse da Allah, hulɗa ki tambaya tuwon gero, ki tambaya amarya ko ta yi tuwon gero ko alkama, tambaye ta. Ina ma ta san shi wannan da ya kama san wurin tuwon gero ba. Wannan amaryan ba ko ka fara ba wannan ba san tuwon gero ba. Ha, yaran mu yanzu ba tuwon, ki tambaya mana in ana tuwon masan ma an daina yi. Wata masa ake yi yanzu, masa yanda muka san masa ana yi da a koya wa yara da sinasir, yanzu an daina. Sai a kada wata fulawa ana wani irin masa wani iri, ko ina aka samu irin wannan masan oho, babu fa. To iyaye mu ya kamata mu mai da hankali idan an zo, ba cewa kullum a zo yau mu zo mu ce amarya ki so miji ki ta gaye. Muna barin abun a baya. Tarbiyyar muka bari a baya, shi yasa ƴaƴanmu suka zama barkatai a gidan aure, auren ke ta mutuwa. Yarinya ba za ta iya kaskanta da kanta ma ɗa namiji ba, tana jin tafi ƙarfinsa. An yi magana sai a ce kaza. Idan kin zauna kin kama kanki kina ta addu'a, wallahi billahi Allah zai baki mijin aure na gari. Babu maza na gari ne? Ko duka an taru an zama ɗaya ne? Ai ba taru an zama ɗaya ba. Yadda kika ɗauki kanki shine kike samun miji daidai da ke. Mun gane wannan?